Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani babban abin farin ciki da za mu yi wa Allah godiya da faruwarsa a jiya, a wannan makami da ya taso daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan makami da ake ce da shi Sejil, wani makami ne wanda ɗora hotunansa kuma yana nan za a gan shi, wani irin katafaren makami ne wanda yake ɗauke da wasu manya-manyan fasahohi. Abin da ke faruwa shine wannan makami ya sauka a wani asibitin tsofaffin sojoji, ko in ce asibitin sojoji na garin Tel Aviv. Kuma asibiti ne da mafiya yawan waɗanda sojojin da aka je aka raunata, wasu da ƙafa ɗaya, wasu za ku gansu ba hannu, waɗannan da kuke yawan ganin su, to a nan ne ake masa aiki. To asibitin iya da underground, underground ɗin kuma ya zama mafaka ce ta wasu mutane masu daraja, mata na waɗannan 'yan siyasar, 'ya'ya na waɗannan 'yan siyasar, da duk wasu mutane masu kima da daraja, da asalin Yahudawa waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ba Yahudiya, uba ba Yahudiya. Na gaya muku dama Isra'ila Yahudawan ciki ba masu yawa bane sosai, an kwayi kwashe-kwashe ne kawai an zo an zuba, amma Yahudawan ba su da yawa, ba su da yawa, saboda rayukan suna da tsauri ƙwarai da gaske. To an ɗibi waɗannan Yahudawa an kai su wato waɗannan gurare an ajiye, waɗanda mutane ne masu darajar gaske, masu cikakken daraja. Yaransu, ƙananan yaransu da matansu duk suna ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin wannan asibiti da yake military hospital ne na sojoji. To wannan makami na Sejil 1 a cikin yardar Allah ya samu nasarar faɗawa wannan asibiti, ya kuma fasa wannan bunker ɗin. A wayannan mutane dama da yake mafi yawa an kwakwashe su, to duka wayannan mutane da yawansu sun mutu. Wayannan yara nasu, ƴaƴansu na cikinsu, ƴaƴansu na cikinsu, wayannan manyan mutanen su sun mutu, su Ben Gvir, su Ben Gvir, su ministan tsaro, su shi kanshi manya-manyan 'yan siyasa, shugabannin 'yan adawa da waɗanda suke shugabannin masu mulki, manya-manyan 'yan siyasan ƙasar, influential figure na ƙasar, duk suna ƙasan wannan guri. To an fasa wannan gurin, 'yan uwa. Tun da ake harin nan ba a taɓa harin da ya jijjiga Isra'ila irin wannan harin na yau ba, domin an kashe rayuka ne, rayukan 'ya'yansu na cikinsu, an kashe rayuka asalin Yahudawa aka kashe. Jiya aka kashe Yahudawa sosai, ba Yahude sosai mai ɓarnaci, asalin Yahudawa ɗin an fara kashe su jiya, an kashe su, an kashe 'ya'yansu. To wannan shine mummunan hari mafi nauyi tun da ake harin nan, ba a taɓa jin ministan tsaro ya fito ya yi magana ba sai yau. Wannan hari ne da ba wani irin, wato ba kusan kamar sun haukace, za ku ga suna ta bada sanarwa, kowa ma sanarwa yake bayarwa, saboda ta taɓa shi, wani ɗansa, wani matarsa, wani kaza ɗansa, duk sun mutu a irin wannan har-haren. Har yanzu an kasa fara ciro mutane ma daga wurin, fara kasa ciro mutane ma abin ya gagara, saboda wurin yana da zurfi, kuma duniya ce guda a ƙarƙashin ƙasa, kuma ginin ya rufta da su gaba ɗaya, saboda makamin da ya tafi ƙasa ya nufa, kuma iya dukan ƙasa ya karya filolin, shi ma ginin ya zo ya zube. Saboda haka ma mummunan hari ne. Wa'annan mutanen da suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mata na Falastinawa, suke yi wa wasu mu da yawa daga cikin matan musulmi fyaɗe, suke kashe jarirai, suke asibitin, ku kalli abin da suka kai asibitin Shifa. Aƙalla sun kashe jariri mai suna jariri kusan 3,000 da wani abu a wannan lokacin. Hatta waɗanda ake irin a rainon su ɗin nan, an haife su bakwaini, wani shidanni, gaba ɗaya an haife su, za a gan su gaba ɗaya suka riƙa bin su. Akwai 'yan tayi ma da ƙafafuwa suka kamar yadda kake taka ɓera, haka suka taka 'yan mutane a wannan lokacin. Amma yau wai Isra'ila, ministan tsaron Isra'ila, wai shi ne ya fito yana cewa wai an kai wa wato ƙasar hari masa, Iran ta kai wa asibitoci da kuma residential building ɗinsu hare-hare, kuma wannan laifin yaƙi ne. Wai ministan Isra'ila ne yake cewa wai dan an kai wa asibiti hari, yake cewa wai mai yaƙi ne. Wani asibiti ne a ƙasar, wato a ƙasar Palestine da ba su kasa shi ba? Wata wurin bauta ne ba su lalata ba? Mutanen da suke ƙona masallatai sun ƙona masallaci 400 da wani abu, sun banka mai wuta ya ƙone.
Sun shiga sun yi fitsari, sun kwashi 'ya'yan mutane, 'ya'yan Falastinawa, sun nemi su fyaɗe a cikin ɗakin Allah, sun ɗauko Ƙur'ani sun ƙona, sun zagi Allah, sun zagi Annabi, sun zagi Jijo, sun zagi Maryam, sun ba abin da ba su yi ba. Wai wa'annan mutanen su ne suke cewa wai ana yi war, wai ana yin laifi irin na yaƙi saboda an kashe rayukansu. Yan uwa, mu cewa Allah alhamdulillah, mu cewa Allah alhamdulillah, mu cewa Allah dama wato wa tilkal ayyama dawlaha bainan nas, kuma haka Allah yake juya ranakun nasara. Lokacin ku ne kuka yi a baya, kuka yi barnar ku, duniya sai ta yadda cewa duka kuna barna, amma ba yadda aka iya da ku ba, an kasa dakatar da ku. Amma yanzu lokaci ya zo, rayuka an fara kashe asalin rayuka. Yau gashi sun fara magana suna cewa wannan laifi ne, mummunan laifi ne wannan, saboda ai duniya tana kallo da kasa magana. An kashe yara. Ku kalli duk sanda za a yi zanga-zanga a duniya, jarirai ake kashe, ake nunawa, ake nuna irin kisan da suke wa jarirai. Jariri mai isa ne a duniya. Sun ce da jaririn Palestine da yaro da mata dukkan su 'yan Hamas ne. Saboda haka wannan hari hari ne na ramo gayya, irin abin da suke wa al'ummar musulmi, abin da suke wa al'ummar Gaza, yau shine yake suke girbe shi. Kuma alhamdulillahi, mune wa Allah godiya da ya nuna mana wannan da rayukan mu. Yau 'ya'yan Falastinawa sun fara, 'ya'yan Yahudawa sun fara jin zafin mutuwar ɗa, sun fara jin zafin mutuwar mata, sun fara jin zafin mutuwar abokai da 'yan uwa, sun fara jin zafin mutuwar dangi da suke lalatawa, suke genocide. Yanzu su magashi abin ya fara da kansu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Allah ka tsaya mata alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan minista yana cewa ya bada umarni, ya ba wa IDF umarni su maza maza su ɗauki munanan matakai akan Iran, su ɗauki matakai akan yadda za su tarwatsa Iran, yadda za su irin ɗaukar alwashin su da suka saba. Saboda haka manganu ne gashi sun mutu magana suna ta manganu don kowa yana ta magana, saboda wani ba ɗa, wani ba mata, wani ba kaza, duk an kashe. Shi kanshi Netanyahu kaninsa ya mutu, kaninsa ya mutu. So abu ne wanda ya same su, bai taɓa samun su ba, ba a taɓa musu masifa ta wuce wannan ba. Duki ake kashewa, yau an kashe rayukan Yahudawa sosai, Yahudawa. Yan uwa, mu Allah godiya kan wannan.